Kaɗan daga cikin shirin Zo Mu Zauna na sati mai zuwa.
Fatima, kadda har kin gama shirya mana karin kumallon ko?
Na gama, naku yana kicin.
Ya na ga koko da kosai kuma?
To malam, me za ka gani a gidan kai tunda kake a gidan nan ka taɓa ganin shayi?
Aha, ba ga kayan shayi na haɗo gaba ɗaya. Fi sibilillahi, da kwai da madara da bombita. A je a dafa mata shayi, a toye kwai. Yarinya an kawo ta a haɗa ta da koko da kosai, fi sibilillahi. Haba Fatima, in gwada Allah.
Ka ga malam. Koko dai na riga na dama, ga kuma ƙosai nan na yi shi. Naku kuma yana kicin aji. Saboda haka kawai ka ce mata ta je ku je ku ɗauka ku je ku sha. Ka gane ko? Ta fito ta zo ta ɗaukan muku. Idan ta ga ba za ta iya sha ba, to ta fito ta zo ta yi da kanta.
Da a ce za su fahimci juna da Jamila, wallahi da na fi kowa farin ciki.
Jamila kuma mama. Mama, Jamila da Mubarak? Haba mama, ai Jamila kwata-kwata ba ajin Mubarak ba ce. Don Allah ni ki daina wannan tunanin.
To A'a, ya za ki durƙusa ki gaishe shi?
Ina kwana?
Kai kuma ne ma kake ma ka karɓi gaisuwa? Ai ɗanki ne. Yi mana, wannan baba mahaifiyarka bace? Kai kuma ne ma kake karɓi gaisuwa? Ai ɗanki ne.
A'a, malam, ban gane ba.
Na'am. Eh,
Ɗan Ladin ne zai gaida wannan ficiciyar aban?
A ƙwarai kuwa.
Bari in gaya maka ɗan Ladi, ko da wasa, daidai da rana ɗaya, wallahi ban yadda ka durƙusa ka gaishe da wannan abun ba. Ina gaya maka saboda gabaki ɗaya matanka babu wacce bata girma wannan yarinyar ba.
Kaga malam.
Ke tsaya da Allah. Na'am.
Yanzu mu tafi waje mu je mu nemi uzurin su ma mu basu anan su nasu uzurin.
Mu je. Alhamdulillah.
Zo Mu Zauna.